A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Za mu ba da ƙaiƙayi koma kan mashekiya kashi na 16. Ko maƙiyi ko mahassadi ko abokin gaba ko masu ƙulla maka makirci ko masu so su kore ka daga kujerarka, ka faɗi sunayensu a cikin addu'ar da zan kawo, insha Allahu ba za su samu nasara a kanka ba. Za su tarwatsa, ko in ce za su tozarta a kan idonka da izinin Allah. Sai ka tarwatsa su, sai Allah ya tarwatsa su. Wanda ya rubuta wannan rubutu sunan shi Hafiz Muhammadu Shuwaki. Lambobin wayarsa na WhatsApp 08144613030, ko kuma 08022999691. A gurguje ina so in sanar da ku cewa in an yi addu'ar nan da na faɗa, babu kai babu abokin gaba, insha Allah. Wannan addu'a da zan kawo, in dai ka yi ta, nan take Allah zai kawo maka ɗauki cikin gaggawa. Duk irin yawan maƙiyanka, kowane irin ƙarfi suke da shi, kai ko kai ne ka fi kowa rauni, komai irin rauninka, Allah zai ɗora ka a kansu, insha Allah. Yanda za ka yi shine, za ka yi sallah raka'a huɗu, sai ka karanta wannan addu'a sau uku a cikin tahiyar sallah ta ƙarshe, ko ka karanta bayan ka yi sallama. Za ka ga biyan buƙata nan take, insha Allah. Ma'ana, sallah za ka yi raka'a huɗu a tahiyar ƙarshe ta sallah, sai ka karanta addu'ar, ko kuma bayan ka yi sallama ka karanta. Ba ƙafa uku ma, za ka iya yin har ƙafa 100. Wannan addu'a da zan faɗa, na san akwai wasu masu cewa wai ina na samo addu'a. To yau dai masu irin wannan ra'ayin ku duba, wato asalin wannan addu'a shine Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce wani daga cikin sahabban manzon Allah mai suna Abu Mu'allaq ya kasance yana kasuwanci gari gari. Sai ya gamu da ɗan fashi a hanyarsa. Ɗan fashin ya nufi ya kashe shi. Sai ya ce, "Ka taimaka ka bar ni in yi sallah kafin ka kashe ni." To a gurguje dai sai ya yadda har ya sallar. Yana yin sallar kawai sai ya karanta wannan addu'a a cikin sallar. Duk da akwai ma zan kawo muku addu'a ta amman yujibul mutarra iza da shi ma wani ya taba zuwa zai fashi, zai kashe wani, ya karanta ta. Amma dai wannan ga addu'ar da ya faɗa: Ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alun lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yuram, wa mulkika allazi la yudam, wa bi nurika allazi mala'a arkanu arshuk, an takfini sharra. Sai ka faɗi sunan mutum anan, ya mugifu, ya mugifu, ya mugifu. Gashi nan da Arabiya. Da ka karanta wannan, wanda kake so Allah ya kare ka daga sharrinsa, ko su nawa ne, ko mutum nawa ne, kawai ka faɗi sunansu, ka ce da Jimmala da Jamilu, Amina, Ali da sauransu da sauransu da sauransu duka, Allah ka yi mun maganin wane da wane da wance da wance, suna kunno min wuta, sun takura mun, na rasa yadda zan yi. Allah ka fi ƙarfin, ka fi ƙarfin su, aka tozarta su. Take Allah zai biya ma bukatarka. Bari in ƙara maimaita addu'ar don ku riƙe, ga ta nan da Hausa: Ya wadudu, ya zal arshil majidu, ya fa'alun lima yuridu, as'aluka bi izzuka allazi la yuramu, wa mulkika allazi la yudamu, wa bi nurika allazi mala'a arkanu arshuka, an takfini sharra. Sai ka faɗi sunan mutum, an takfini sharra kaza, Jamila, Jimmala, Amina, Ali. Kana faɗin sunan sai ka ce ya mugithu, ya mugithu, ya mugithu, ya mugithu. Kana faɗin haka, take za ka ga ɗauki. Saboda haka Kar ku yi wasa da addu'a, ya ku waɗanda kuke ganin makiya sun muku yawa, kuwa addu'a nan take za ka ji an ce hatsari, abokin adawa ka yayi hatsari ya karye a cinya, ya ma daina fitowa, kowa ya huta. To bari mu koma wancan labari da nake baku na wannan wanda ya addu'a. Yana gama wannan addu'a sai ya ga wani mahayi akan doki ya zo ya kashe wannan ɗan fashin. Sai wannan sahabi ya ce, "Billahi alaika, man anta? Da Allah nake haɗa ka, waye kai?" Sai wannan mahayi sai ya ce, wato mala'ika ne daga sama ta huɗu. Lokacin da kai addu'a ta farko, duk wata ƙofa ta sama sai da ta motsa. Da kai ta biyu sai muka ji kururuwa. Lokacin da ka karanta sau uku, sai aka ce da ni wannan addu'ar wanda yake cikin tsananin tashin hankali ne. Wannan addu'ar wanda yake cikin tsananin tashin hankali ne, sai Allah ya umarce ni da in kawo maka ɗauki. Shine na zo na kashe wannan saboda tasirin wannan addu'a. To kun ji fa masu kallo da sauraro, in kuka yawaita wannan addu'a, wallahi daga sama Allah zai turo mala'ika a karya maƙiyin naka. Idan ma mace ce take ma kulle-kulle, kama ka sunanta. Ni Hafizu Shuwaki ina gaya maka, duk wanda ya matsa ma, ka rubuta sunansa. Anas ya ce wanda ya yi alwala, ya yi nafila raka'a huɗu, sannan ya yi wannan addu'a akan abin da ke damun shi na tashin hankali, Allah zai yaye masa shi insha Allah. Saboda haka shi ni ma Hafizu na ce duk wanda yake cikin matsala ko damuwa, makiya sun masa yawa, mahassada sun takura masa, to ka karanta wannan addu'a, Allah zai ɗora ka a kansu insha Allah. Mai son ganin inda na ciro wannan addu'a sai ya duba littafi mai suna Mujallabu Du'a na Ibn Abid Duniya, shafi na 27 zuwa 29, in Allah ya da zaka gani. Don turo mana da tambaya ko tambayoyi sai ka kira waɗannan lambobi kamar haka, ko da ta WhatsApp ne: 08144613030, 08022999691. Don Allah a yaɗawa jama'a wannan rubutu don su amfana. Duk wanda ya yaɗa ko ya ɗora ko ya tura, Allah ya biya masa bukatunsa.